Jami'an tsaro da Amurka ta turo ma tarayyar Najeriya sun iso gida a ranar yau Talata. Wannan kayan da muke gani da ake saukewa a filin jirgi a Abuja, tarayyar Najeriya, su ne wasu katafaren kayayyakin da ƙasar Amurka ta turo ma tarayyar Najeriya domin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda shugaban na ƙasar ta tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatin Amurka ta shirya ta tallafa musu domin yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci. Wannan shine kayayyakin da aka turo ma tarayyar ta Najeriya. Sai ku taya ni dibawa wasu kayayyaki ne wannan aka turo. Ni dai bakina da goro kuma ba zan ce komai ba, amma dai na sani wasu daga cikin masu bibiyan mu suna da masaniya da kuma hangen nesa akan irin manyan kayayyakin wannan da tarayyar Najeriya aka gwangwaje ta da su a maraicen yau Talata. A labaran ne za mu ga yadda Onaha take ci gaba da rayar gandare daban-daban a faɗin ƙasar jamhuriyar Nijar a sassa daban-daban na cikin ƙasar, da ma tayar da wasu sababbi da kuma ba su aiki na musamman, wanda a halin yanzu tuntuni sakamako ya fara bayyana. Za mu ga tasiri da mahimmancin wannan aiki a cikin faɗin ƙasar mu da ma wasu sauran rahotanni. A batun mana farko za mu fara da batu na Ahmadu Maraya, ɗaya daga cikin masu bayar da shawara ga gwamnatin ceton ƙasa CNSP na cikin ƙungiyar nan CCR. A dai yadda ya ɗauki alkawali a duk lokacin da ya zamo ɗaya daga cikin mashawarta a wannan ƙungiya ta ba da shawara ga majalisar ceton ƙasa, wato gwamnatin da take mulki, ya ɗauki alkawalin sadaukar da dukkanin albashin shi ga ƙungiyar ceton ƙasa, wato ƙungiyar nan da aka kafa ta domin bayar da tallafi ga duk wani ɗan ƙasa domin aikin gina ƙasa, inda Ahmadu Maraya ya bayar da tallafin shi ko albashin shi ya sadaukar da shi ga majalisar ceton ƙasa ga baki ɗaya, wanda wata bayan wata da zarin ya ɗauki albashin yake kawowa bakin Fond de Solidarité, wato ya zo ya mika musu kamar yadda muke gani. Ga abin da ya bayyana da bakin shi lokacin da ya bayar da wannan kyauta.
Lokacin da aka yi installer mu, mun zo na wannan ɗaki, mun ɗauki alƙawali, mun ce duka biyan mu na CCR za mu ba da shi ga wannan asusu na ceton ƙasa. Yau mun zo don mu riƙe wannan alƙawalin, mu tabbatar da wannan alƙawalin, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alƙawali abin cikawa ne. Aya ke akwai musamman ta Ƙur'ani. Allah ma da kanshi cewa ya alamun mutumin kirki shine mai ɗauka alƙawali ya cika. Yau ga mun zo don mu cika. Za mu amfani da wannan dama mu kira 'yan uwanmu waɗanda ba su gane tahiyar nan ba. Wannan tahiyar da muke yi ba tahiyar général ba ce, ba tahiya ba ce ta CNSP, tahiya ce ta ƙasa ta neman inci. Shine muke so mutane su gane. Yau in ka kama ƙasa ka kama ma, ba ka kama ma CNSP ba, ka kama ma général ba, tunda ba mu da wani abu wanda ya wuce Nijar, ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Nijar. Yau in cikin wani tsari kake ko cikin wani abu, in abin nan ka ga bai ma bai lalace, kana iya sake shi. In Nijar ta lalace mun shiga uku, ina za mu? Don haka muna so mutane su kama, kawai yadda na saba jaddadawa, a kama ma Fonds de Solidarité, a kama musu. Mun ga ayyuka kala-kala wanda suke yi Nijar wanda da ba a yin su. Nan da shekara 60 aikin da suka yi ba mu ga inda aka yi su ba. Don haka a kama mai dala mai baka, wani ya hi ƙarfin wani, mai dala mai baka, a kama don mu ceci ƙasarmu. Ba wani zai zuwa ya gyara mu Nijar ɗinmu ba, mu ne za mu tashi kuma muna iya. Allah ya taimake mu mun samu gwarzon namiji wanda ya shiga gaba. Général ya shiga gaba, don haka za mu kama mai kore ko mutuwa. A kama, a kama ma ƙasa da addu'a, a kama ma général da addu'a. Allah ya kama mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya kama mu Fonds de Solidarité. Ubangiji Allah ya kare mu mutuncin mu da addinin mu da rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ya kare mu notre général.
Wani muhimmin jawabi da gwamnan jihar Difa yi ga manema labarai a wani taro na musamman da aka gudanar a reshen ɗin ta Difa a kwanan da ya gabata ko kuma a ranar jiya.
Ce ma shan inna. Na farko, kafin mu fara tattaunawa a kanta, ina so in isa muku da sahihiyar godiya da kuka amsa kiran da muka yi muku a wannan rana. Na biyu, ina so in isa muku da fatan alheri akan wannan sabuwar shekara da Allah ya nuna mana. Muna fatan Allah zai ba mu ƙoshin lafiya a cikin wannan sabuwar shekara, kuma ya yi mana jagora, ya kawo mana alheri a cikin ƙasanmu, a cikin dukkan iyalanmu da maƙwabtanmu da muke tare da su yau da kullum. Musamman ma ina ma Mutanen jihar Diffa da ita kanta jihar Diffa fatan zaman lafiya, fatan ci gaba, bunƙasa tattalin arzikin jiha, musamman ma noma da kiwo da kamun kifi da kasuwanci da sana'o'i dai duka wanda ake yi a nan jihar namu ta Difa. To bayan haka, kamar yadda na gaya muku, abin da ya haɗa mu yau a nan shine ya fara wannan shaushawa ta rigakafi don kare yaranmu da cutar shan inna. Ita dai cutar shan inna tana kama yara ne waɗanda shekarunsu bai wuce shekara 5 ba. Na ci lokacin da aka yi wannan ɗan sketch, mutane suna tambaya cewa wai me yasa kullum ana wannan shaushawar rigakafi abu ya gaza ƙarewa kamar ruwan kogi. To lalle da wuya wannan abu ya ƙare muddin muna barin wasu yara ba tare da an musu wannan shaushawa ba. Ai kun gani, inda kuna lissafi za ku gane cewa inda aka ma duk yara kowa shaushawa, abin ya ƙare. To mu nan wurin muna da wani mugun hali da yake sawa in ma mun yarda amma yara shaushawa, akan ɓoye wasu, ba a so a yi musu shaushawa. Ba san menene dalili ba. Abin da nake so ku gane shine uwaye wajibi ne da yake rataye a kanmu ta mu kiyaye lafiyar yadda mu ne Allah ya ɗora ma yaunin kulawa da su, cinsu da shansu da tarbiyyarsu da zaman takiwansu da lafiyar jikinsu. In abu ne wanda zai cuce su, mu da kanmu da Allah ya ɗora ma yaunin shugabancin jama'a ba za mu karye ku da wannan makirci ba. To in muka ce muku amma yara shaushawar rigakafi, mun san abu ne wanda yake alheri gare su, alheri ga al'ummanmu, alheri ga ƙasarmu, saboda zai kare su da cututtukan da gobe za su hana su amfani kansu, su amfani uwayensu, su amfani ƙasarsu. Duk yaron da ya gurgunce a sakamakon wannan rashin lafiya, ai asara ce ba ta shi kaɗai ba, asara ce ta uwayen shi, asara ce ta jihar shi, asara ce ta ƙasar shi. Gashi ku alhali muna iya yi musu shaushawa wannan ta rigakafi don mu tabbatar da cewa gobe sun girma cikin ƙoshin lafiya. To menene zai hana mu ka yara a yi musu wannan shaushawa? Kira ne gare ku dukkan al'umma, uwayen yara, a yi ƙoƙari a zaburo wannan shaushawa. Za a zagaya ko ina ko ina, ƙauyuka da birni, karkara karkara, titi titi, duk inda ke da kwai yara wanda shekarunsu ba su kai shekara 5 ba, za a yi musu wannan shaushawar rigakafi kyauta. Ƙoƙarin gwamnati ne, ƙoƙarin gwamnati ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari kawai mu kai yara a yi musu wannan shaushawa. Allah sa mun gane. Allah ba da ƙoshin lafiya ga yaranmu don saboda gobe su zama mutane cikakku kamar mu yadda Allah ya ba mu sa'ar muka girma cikin ƙoshin lafiya, don su taimaki kansu, su taimaki uwayensu, su taimaki su, su taimaki ƙasarsu. Amma sai in kun gane kun taimaka musu. Allah sa in an gane, Allah sa kuma za a taimaka musu. Haza wa salam, na gode.
Aiki baka da daɗi, dole sai an jure, samun nasara kuma ba ta rago ba. Ma'aikatar Onaha tana ci gaba da yin abin da ta saba kamar yadda muke gani. Wato shin a tunaninka kana zaton cikin ƙanƙanin lokaci kaɗan za a iya mayar da wannan wurin ya koma haka? Samsam, wannan abu ne wanda ba shakka za ka yi mamakin shi.
Wannan wani katafaren hili ne mai ɗauke da dubban ekoki wanda ma'aikatar ONAHA ta yi aiki na musamman ka'in da na'in da jajirtattun ma'aikatanta da kuma matasan Nijar, haka zalika da sanya hannu ko dafawa na gwamnatin CNSP a wannan yanayi da ake ciki na ganin cewa an fitar da ƙasarmu daga kowace irin takura ko matsatsi na karamcin abinci. Ma'aikatar ta ONAHA tana ci gaba da samar da wurare inda ake noma na rani bayan da abin da aka fitar a lokacin damana. Aiki dai shine sakamako na kowace ƙasa, dole sai 'yan ƙasa sun yi aiki kafin nan ƙasar za ta kai wani mataki. Babu wani wanda zai zo daga waje ya gyara mana ƙasar mu. Wato wannan wuri da muke gani da yana ɗaya daga cikin wuraren da ake alfahari da su, kasantuwar cewa wuri ne inda ake noma abubuwa da dama, ko kuma wannan ba shine kaɗai, wato ba shine ɗaya tilo daga cikin wuraren da ma'aikatar ta ONAHA ta yi wannan aiki na musamman akai ba. Wato ɗaya daga cikin wuraren da ya bayyana a wannan yanayi kamar yadda ma'aikatar ta ONAHA ta bayyana a wata sanarwa. Wato a jihar Agadez, a yankin Ingal da wasu garuruwa makamantan wannan, sakamako tuntuni ya bayyana, wanda haka zalika a region ɗin Niamey kowa ya ga lokacin da shugaban ƙasa ya kai ziyara ta musamman inda aka bayyana ma duniya matakin da ake ciki, uwa uba yankin Tillabéri da kuma Dosso. Wato duk inda ka ba dai a ƙasar Nijar harkar noma, noma irin na musamman kinan, ba wai irin wancan sunan muna noma ba. Harka ta kankama, abu ya ɗau siti. Samsam wannan abu bai kama da na yadda muka saba gani ba, wannan al'amari ne wanda da gaske ake. Gwamnatin CNSP da ita take zakulo wuraren da mahukunta ko kuma masana suka ga ya dace a yi mishi wannan aiki, wato a gyara shi, a bada kayan aiki, a yi duka abin da ya kamata, kuma a ci gaba da bada tallafi wanda yake hutawa daga asusu ko kuma aljihun gwamnati, wanda suka hada da kayan aiki irin na zamani da wasu abubuwa da kuma magunguna, haka zalika da masana ƙwararru wanda suke da ilimi su zo su sanya ido akan abin da kuma bayar da duka abin da ake buƙata domin ci gaba da gina ƙasa. Saboda haka muna fata wannan aiki zai zamanto ƙarshe na wahalhalu na yunwa a cikin ƙasar mu gabaki ɗaya, da alhamdulillahi ko a wannan lokaci wato buƙata ta fara biya. Bukata da burin mu dai shine mu ci gaba da dagewa wajen aiki da kuma daina dogaro da mutum koma wane ne, kawai mu tsaya mu dogara da kanmu, babu wanda zai mana idan ba mu kanmu ba. Sako daga shugaban ƙasa General Tarme Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa mai albarka.